Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yusuf Haruna kamar yadda kuka sani. Insha Allahu a cikin sabon bidiyon mu na yau za mu nuna muku hanyar da za ku magance matsalar network a wayoyinku. Za ga wani lokaci kana amfani da layuka kamar Airtel, MTN, Glo 9 Mobile wajen using da data. To zai iya kasancewa kana amfani da layinka normal, wani lokaci kawai sai ka ga da zaga zarar ka buɗe datar wayarka sai ka ga tana ɗan yin waiting, saƙonni su ƙi zuwa da wuri. To kaga wannan matsalar network ne. Kowane layi da yake haifar ma da wannan matsalar. To insha Allah a cikin wannan bidiyon namu za mu nuna muku hanyar da za ku bi ku gyara. Sannan idan Bluetooth ɗinka yana haifar ma da matsala, shi ma za ka gyara ta wannan hanyar. Idan ma Wi-Fi ɗinka ne na cikin wayarka shi ma yake baka matsala, duk idan kai wannan setting ɗin, insha Allah duk za su dawo sababbi, bi ma'ana za su daina baka matsala. Idan kai sabo ne a cikin wannan channel ɗin ta mai albarka, za ka ga wata ja alama a ƙasa, ka danna mana ita, ka danna mana like, ka danna mana share domin yan uwa da abokanan arziki su amfana da wannan bidiyon namu. Mun gode. Abin da za mu yanzu, kai tsaye mu je zuwa cikin bidiyon. Za ka zo ka nemo setting na wayarka. Kowa dai ya riga ya san setting a waya. Sai ka zo ka shiga da zarar ka nemo shi. Bayan ka shiga setting ɗinka kamar haka, sai ka ja zuwa ƙasa a hankali. Kana cikin ja a hankali, a wata wayar za ku ga an rubuta "system updating", amma wayoyin da muke amfani da su na yanzu kamar Tecno, Infinix da dai sauransu, za ku ga ana sa kawai system. Daga zarar ka zo za ka ga an sa system kamar yadda aka rubuta a nan wajen. A wasu wayoyin kuma system update za ka gani kawai, sai ka zo ka shiga, kawai sai ka zo ka shiga. Bayan ka shiga kamar haka, zai kawo ka fuskar cikin system updating na kowace waya. Wata za ga system updating, wata kuma za ga system kawai. Sai ka shiga. Bayan ka shiga, zai kawo ma bayanan wayarka, duk abubuwan da wayarka ta kunsha zai kawo masu. Bayan ya kawo masu a nan, za ku ga inda aka rubuta backup. To ba shi za ku shiga ba, ga inda aka rubuta reset option. Inda aka rubuta reset option ɗin nan, shi za ku shiga. Bayan kun shiga inda aka rubuta reset option, to ga su nan ƙwaya biyar, amma ƙwaya ɗaya ne wanda zai magance muku matsalar network a wayar. Saboda haka yanzu mu akan wannan reset app, okay, akan reset Wi-Fi, mobile, Bluetooth and Bluetooth nan, wannan wanda aka rubuta reset Wi-Fi, mobile and Bluetooth, akan shi za mu yi aiki, saboda shi ne zai magance ma matsalar network a wayarka. Za ga wani lokacin kana amfani da layuka kamar ƙwaya biyu zuwa uku, to za ka ga suna sama H plus, kuma wayarka 4G, dole sai ta harba ma 4G za ka samu damar amfani da ita. To in dai kai wannan setting, insha Allah za ka samu biyan buƙata, wayarka ba za ta ci gaba da sama H plus ba. Sai mu zo mu danna inda aka rubuta reset Wi-Fi, mobile and Bluetooth ɗin, sai mu danna shi. Bayan mun danna shi, gashi nan anan ya ce mana "This will reset all network settings included Wi-Fi, mobile data and Bluetooth." To abin da suke nufi a nan, a duk lokacin da ya kasance kayi wannan reset ɗin, waɗannan abubuwan naka za su dawo fresh. Gashi nan Wi-Fi zai dawo fresh, mobile data shine ma'ana network ɗin da muke magana akai zai dawo fresh, idan har da Bluetooth ɗin shi ma zai dawo fresh. Idan kana so kai reset ɗin, so za ka bi wannan hanyar da za mu nuna muku yanzu. Abubuwan ka za su dawo fresh, za ka magance matsalar network a wayarka. Ga inda ga wani ɗan alamar ɗigo nan a ɓarin hannunmu na dama inda aka rubuta Airtel NG ɗin nan, sai mu danna shi. To zai iya yiwuwa kana amfani ne da Nine Mobile ko Glo. Mu yanzu ana muna amfani da Airtel da MTN. To yanzu misali, wani layi muke so mu yi wa wannan reset ɗin? Wani lokacin za ga MTN yana da wannan matsalar sosai, wani lokacin kuma Airtel. To ya kasance Mu yanzu za mu yi amfani ne da wannan layi na MTN, za mu mai reset, zai dawo fresh. Sai mu zo mu danna akan MTN. Kun ga ya zo akan wannan alama, maimakon da Airtel ne, shi kuma yanzu MTN NG. Kun gani? Kawai abin da za ka yi a nan kai sai ka zo ka danna inda aka rubuta reset setting ɗin nan. Bayan ka danna, zai kawo ka nan fuskar. A nan sun ce "Confirm your pattern". Sai ka zo ka yi confirming na pattern ɗinka. Idan pattern ka sa password ɗin wayarka kenan. Idan kuma lambobi ne, ya dai danganta da irin password ɗin da ka sa. In ma na name ne za ka iya sa. Sai ka zo ka cire password ɗinka kamar haka. Bayan ka cire a nan, kun ga yanzu a nan sama ya sa mana "Reset all network setting, you can on this action". Sai mu zo mu danna inda aka rubuta reset setting ɗin nan. Bayan mun danna shi kamar haka, to ku tsaya ku ga abin da zai samar. Gashi nan yanzu yana resetting na setting da muka yi. Gashi nan yanzu ya riga ya gama. Kun ga ya sa mana "Network setting updating successful". To idan kai ma kana so ka magance matsalar network a wayarka, wannan hanyar za ka bi ka magance matsalar network a wayarka. Wannan shine ƙarshen darasin namu. Da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyo namu. Idan wannan bidiyo namu ya burge ku sosai, ku danna mana like, ku danna mana share. Kada ku manta, ko da yaushe ƙofar mu a buɗe take. Idan kuna da wata tambaya ko shawara, za ku iya yi mana comment. Mun gode.